Akwai Qisasul Anbiya'i, babun tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk zaka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma a Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa, jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma isdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce, to wane ne ka ce shine Allah? Dama shi Allah zai fito shi Dujal. Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama. Sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yauwa, zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila, amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi ji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai itananin ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce, to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce, to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice, to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaqi ya ce, to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100, kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Haddir. Sai ce, to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Haddur gashi. Sai ce waye sunanka? Ya ce sunana Haddur. Ya ce to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ce kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, i juya baya, i shure shi, kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba, sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo, ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, kai Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi, kai ga na ganka ga kama mummuna. To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu, in ka ga me yasa manzo Allah ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya i daddauje jikinsa, manzo Allah ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, ta ce Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwas. Sai ce to sakamakon ki aljanna ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa Bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka ya aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah, a bannin zama ya aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan, in tafi a hakan. Annabi ce to shikenan, Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba. Shikenan magana ta ƙare, ta tafi kuma a hakan. Kuma aka ce tun da ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi bata kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama 'yar aljannas. Kaga ta dace da abu guda biyu, eh, ka gani haka annabi ya mata wannan addu'ar. To wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo isa musu Annabi Isa da Mahadi, ice to mutumin nan fa sai an yi da gaske, shi'umi ne, shi'umin na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji, ya nannaɗe zunufansa, zai kama shi da shi. Alamar wannan dai Allah dai ba zai gafarta masa ba, dan na gani akan goshinsa kafiri ne. Saboda haka menene abin yi? Annabi Isa ya ce a ya ƙasa zami mu haɗu kawai a tafi. Wannan ta sa Annabi Isa ike haɗa jama'arsa, Habdur ya haɗa tasa, Mahdi ya haɗa, su tunkare shi. A jefa a rinƙa yaƙi, yaƙi ba kyau, su da takubba da mashi, su ma haka, kowa da kibiya, an sa kwalkwali, ga garkuwa, ga silke. Manzo Allah ya ce ruwan gawa za a yi wannan ba a taɓa yin sa ba a duniya, ba a taɓa yi ba. A to ai na ji wani mutum ya ce, ko da yake wannan na san ƙarya yau annabi, wai a wani yaƙi in annabi haka takobi sai kan mutum 1000 su faɗi. Na ce wani yaƙi ne wannan kuwa? To ai ko eh ba a taɓa yi ba ai, tun da manzan Allah yake mutum ɗaya taɓa kashewa, kamar inda na faɗa jiya, shi ma da ƙyar ba a sansa ba, mutum ɗaya tak. To amma kai haka kai 1000 ya zube wai. Kuma ni na san Annabi Muhammadu bai taɓa zuwa yaƙi an kashe mutum 1000 a yaƙin ba, bai taɓa yi ba, ba dai littafin da ya taɓa rubuta wannan cewa annabi ya je yaƙi, a yaƙin an kashe mutum 1000, a'a ba taɓa yi ba a musulunci. A ana kashe mutum 100, 200, 300, 80, 50, 5, 6, 3, haka ake a kashe mar ya kashe. Amma a ce an kashe mutum 1000, mutum ɗai ɗai ɗai, mutum 1000 kafiri ko haɗe da musulmi ba a yi. To shi sa kullum ake so ko abin da annabi ya ne in za ka faɗa ka tsaya ka nutsu ka san me ka za ka faɗa, yanda in ka faɗa ba za ka yi ƙaryar ta fito ƙarara ba. Amma in ka faɗa kai tsaye sai a ga ka yi ƙarya a ciki. To wannan ta sa annabi ce za a yi ruwan mutane, duk inda ka duba gawa ce, ba a gane ma wannan musulmi ne wannan kafiri ne. To sannan fa za su kama Dujal da hannunsu, Annabi Isa nan ɗinsa yake riƙewa nan, ishaƙo shi ta nan, sannan ya fito da shi, ya zama bishiya, ya zama dutse, ya koma mutum, yana hannun Annabi Isa kam ya riƙe shi, sai ya fito da shi izo ya zaunar da shi. Can kuma ana yaƙi, sai ce kai yanzu kai ba ka tsoron Allah, kai ka ce wai kai Allah ne, duk Allah da al'umma gashi ana ta yaƙi a kanka. To ƙarya ne ce ƙarya kai man, in Allah ne kai na cakumo ka haka. To an cakume shi ko? Ai ba za a cakuma Allah haka ba. Ce kai gashi na cakumo ka. Sannan Haddur yana zuwa kawai da ya ɗau takobi tun daga nan ɗin sai da ya dira masa, sai da ta tsarge ta cake a ƙasa. Haddur ice, Annabi Isa ce da ka tsaya, ice ai tsayawan ma ɓata lokaci ne, ai ma wannan ɗin kawai shi kenan, ya san shi ba haka ɗin ba ne. Sai jini baki wulik irin ka kwarara a jikinsa. Ya ɗaga mashi iso kama a nan ya danna shi tsire shi a ƙasa. Ya ce da Annabi Isa kawai rabu da shi mu koma gun wa'yancan, wannan abun ya tashi daga aiki. Ƙato ne tume mai haka a tsaye. Suka kafe shi a nan suka bar shi. Wallahi Annabi Muhammadu ya ce duk duniya sai da ta karɓi la'ila ba kafiri, sai dai a ɓoye. A zahirin duniya dai kaf, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya yarda da la ilaha illallah. To kowa ya musulunta. Shi sa kaji ana cewa ai duniya ba za ta gyaru ba sai Mahadi mai dogon zamani ya zo. To daga nan Annabi Isa an gama wannan ya koma Sham, sai ya ce to shi za shi ziyarar Annabi Muhammadu.
Sai ya tafi Madina, ije Madina ya auri mace, tafi 'ya'ya guda biyu, sai ya kama rashin lafiya a nan Madinan, yana son ije Maka ya dawafi bai je ba, rashin lafiyar ta matsa ma ta matsa ma sai ya mutu, sai a binne shi kusa da kabarin Annabi Muhammadu. In ka je ga kabarin Annabi daga farko, ga na Abubakar, ga na Umar, to daga bayan Annabi can akwai ɗan fili kaɗan, a nan ake binne Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam, a nan ake saka shi. Magana ba ta ƙare ba. To ana nan ana nan, Mahadi yana nan, Hadur ya mutu a Misira. Mahadi shi kuma zai dawo Makka, ya yaƙi Makka yaƙi na tashin hankali, amma yaƙin da zai mata duk mutanen gaba ɗaya ce da su yanda aka gyara wa'yancan suka gyaru, kuma nan sai kun zama irin wa'yancan mutanen. To a ƙarshe dai su zo sallama masa, ya zo i gyara mutane, shi ma ya mutu. A binne sha ina a Makka. In aka binne shi to mutane fa sai su koma fitinar su ta da. Annabi ya ce wallahi alƙiyama ba ta tashi illa ala ashararar nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin ba cikakken mai imani ba ne. Zina a fili za a yi, mutumin kirki ne zai ce ku ɗan matsa daga can da Allah kun hawo kan hanya, sai ya shige, ba hana zai ba. Kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah mai kima mai daraja. Ala ayyi halin kullum in an yi majalisi akan ja hankalin matasa tsakanin mawaƙan annabi da tsakanin masu kirari, suna rena annabawa, suna rena annabawan Allah. Annabawan Allah kuma ba a rena su. Kar ka je garin yabon manzan Allah kuma ka ɓata manzan Allah ɗin. Yayin da ka zo begen annabi ka bege annabi, in ka tsallaka kan wani annabi ka gano wannan annabi bai da kima, kan ka faɗi daraja annabi, to fa za ka yi wa annabi laifi. Don annabi ya gaya maka, Allah kuma ya gaya maka. Annabawan Allah jin nauyinsu ake kuma girmama su ake yi, ba a taɓa annabawan Allah. Tun da yanzu annabin Allah guda ɗaya duk mutumin da yake Najeriya ya fi shi imani. To ka ko ai wannan annabi ba za ka ɗauke shi ƙaramin annabi ba, annabi ne mai girma mai daraja. Saboda haka ina da kyau in an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce annabi wane, annabi ya fi annabi wane, to kakka ɗauki wannan annabin fa ba fa daraja ne da shi ba fa, kakka ɗauki wannan haka a ranka, ka ɗauka girma ne da wannan annabin, daraja ce da wannan annabi mai matsayi ne. Yanzu ba mun je Annabi Isa ɗaya kai ya kawai ce Allah saukar mun da gara daga sama, Allah ya saukar da abun. In bai da kima Allah zai wannan abun? Annabi Isa ne. Annabi Isa mun ji a baya inda ya lankwasa taɓo, taɓo ya yi ɗawusu da shi, ya sarrafa taɓo da kai ice da maje magi. Duk annaban Allah ma kabba mai irin wannan sai Annabi Isa. Ya halicci abu da kansa, Ƙur'ani ma haka ya ce. Annabi Isa yakan halicci abu da taɓo, ya busa masa rai, ya ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izinin Allah. Allah ya bashi wannan damas. To saboda haka ina da kyau ‘yan uwa, idan an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina faɗa annabawa kuma ina yaban su, yana girmama su, yana ba su daraja kamar inda muka ji a bakinsa yana yi. To mu ma fa haka zami mu girmama annabawan Allah, mu darajanta su, mu nuna matsayinsu daidai gwargwadon wanda Allahu i ba su. Shi dama manzon Allah ba a haɗa shi ai da darajar wani annabi. Daraja gaba ɗaya ƙwaya 100 Allah ya ƙaga a sirrin la ilaha illallah, sai ya ɗauki 99 imanna wa Annabi Muhammadu. Saura guda nawa? Ɗaya Allah ya raba ta gida 10, ya ɗauki 9 imanna Annabi Yusufa, ya ɗau ɗaya ya raba mana halittu baki ɗaya. Ka ga yadda za a kawo annabi, ba za a kamo shi ba, hanyarsa ma ba za a bu ba. Annabi Yusufa fa ɗan Annabi Yaquba, wallahi sai ka haɗa halitta Allah kaf kyansu gida 9, sannan a manna mutum ɗaya, sannan ya kamo Annabi Yusufa. Ka san ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa aka ce duk wanda zai shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa zai shiga karewa. Dan shi Annabi Yusufa ya fi mata aljanna kyau.
Shi sa kai ma ɗan aljanna sai Allah ya baka zaɓin aljannar da zaka shiga, sai kai kamar Annabi Yusufa, an ɗauraye ka, an wanke ka tas, ka zama ƙalƙal ƙalƙal, jikinka ba tabo ko ƙwaya zarra. In jikinka dama ka taɓa ƙazuwa ko ka taɓa kurkunu ko kirci, ka gane? To in an tashi mai da kai luwai luwai, za a mai da kai kamar jikin Annabi Yusufa. Manzo Allah ya ce Allah sarki Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, an ba shi tsagin kyau. Yace Annabi Yusufa jikinsa inda ka san babu ƙashi haka jikin Annabi Yusufa yake. Haka fa Allah yake mai da kai ɗan aljanna. Kaga ko yaya? Shi sa Allah ya sifata shi a Ƙur'ani lokacin da Ƙuɗuferu ya je da shi ainihin Misra, Azizul Misra, matarsa Zalika shekarar ta 40 tare da Annabi, ba ta taɓa ɗarsa wani abu tare da Annabi Yusuf ba. Amma nan kawai sai shaiɗan ya shiga yi mata wasi a ranta. Ta ga Annabi Yusuf kawai sai sha'awarsa sai ta kama ƙirjinta. Ga kuyangarta a zaune tana shayar da yaro ɗan kwana 40, sai ta ce ke i sauri a ji yaron nan, kwantar da shi a nan, fita ki kira mai gida. Da ta fita toce ƙofa sai ta rufe, ta san ko ba za ta taɓa haɗuwa da mai gidanta ba. Yusufa shi kuma ya shiga cikin ɗaki, ya je yana canja kayansa haka, ya cire doguwan wandonsa na gashi da doguwar riga a jikinsa. Sai Zaliya ta ce, Yusufa kana yana? Ya ce gani. Sai ta cire kayanta tumbur haihuwa uwarta, sai ta rigingina ta ce haitu laka, ya rage gare ka. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, ya rage gare ka kawai. Ƙala ma'azallah, kawai sai mata haka, ina neman tsari gun Allah. Walaƙad hammat bihi, san nemi ta rungume shi dole, wa hamma biha, ya nemi ingije ta. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, saboda tsananin kyan Annabi Yusufa ta kama rigarsa nan ta riƙe kam, ta ja ya ja sai geret ta yage. Tana yagewa, sarkin shi kuma kawai sai ya buɗe ƙofa, sai ga suna kokowa tsakaninta da Yusuf. Sai ta ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta fito. Menene sakamakon wanne ne fa ahalinka da mummunan aiki shine zina? Ta ce ai ba komai, sai dai ya kurkuku kawai, saboda tana son sa. Kisa ne zamanin. Amma ta ce illa ya sujina, sai dai ya kurkuku kawai. Yusuf sai Kuduferi ya ce kai Yusuf, na ɗauko ka, na siye ka, na ‘yanta ka, na mai da kai ɗana, cin ka, shan ka, suturarka, komai a cikin gidana, ɗakina da zan shiga nan fa na saka ka. Na ce yanda zan wa ɗan ciki na ban taɓa yiwa ba, na ce kai zan maka bautar, na ɗauke maka, na baka hadimai, komai maka ake, amma za ka ci amana ta. Sai ce wallahi ita ta neme da kanta, ni kuma na ture ta. Sai ta ce ƙarya yake, ina ɗaki in shigo mu. Wani jinjiri sai ya ce zan ba ku shaida, ɗan wannan na kwana 40 ɗin. Ina buɗe ce zan yi shaida. Sarkin zai fita a guje. Yusuf ya ce kakka gudu, ba abin da zai ma, shaida zai bayar. Sai ce to ba ka ganin wani abu ne kusa da ice? Ba komai tare da shi, shaidar zai bayar. Annabi Yusufa irko hannun mai gidansa suka shigo gun, ga jinjirin a kwance, sai ta yi zaune, kwanansa 40 da haihuwa. Sai ce duba jikin rigarsa, in ta tsage ta baya ita ta neme shi zai gudu ta jawo shi, in ta gaba ne shi to ta gaba ta cakume ta yaga mata gaba. Jinjiri ne, yana faɗa sai ya koma ya kwanta. To ya gama aikinsa ko? Shaida ya bayar. Kuma in ba dan Qur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, jinjiri ba zai magana ba. To sai Qur'ani ne yake ba da kissar. Kaga ba wata ƙarya ta magana ta gane. Yana duba ku sai ga tsaga ta baya, sai ce ku kaidin ku inna kaida kunna azimu, wallahi sharrin ku mata mai girma ne. Yusufa ɗauke kai ga barin wannan abin da ya faru, amma dai a je a sashi a kurkuku, saboda ya ga matar ta ɓata rai, shi kuma tsananin ƙaunar ta yake, bai taɓa jima'i da ita ba, ɗan inini ne shi. Inini shine mai ƙanƙanin farji, sai dai kawai izo izira mata ido ta zira masa, haka ake zama. To sai gari fa ya ɗauka, ko ina ya ɗauka, ai ta nemi Turawidu fataha an nafsi, wallahi ta nemi yaronta da kansa. Ake ta gaɗarta, ake ta gaɗ manya-manyan kwamishinoninsa da ministocinsa da ciyamominsa da kansul duk suka ɗauka matayensu suke har dandali aka je ana mata waƙa Zalika. Allah ya kiyaye, matar shugaba guda ta nemi yaronta. Da ta ji wannan sai ta ce da shi, to abin da za ka yi, tun da ni ne haƙuri shekara ta 40 da yaron nan ban taɓa wani abu ba sai yau na ɗarsa wani abu, to abin da za ka yi mun, zan yi walima, ka tattaro mun su gaba ɗaya, wallahi ba za su ƙetare ba. Inda na san Yusufa, na san shi a raina, wallahi ba za su ƙetare shi ba. Haka ne, eh, karfa a haɗa abinci su cinye kuma su ƙetare. Ta ce ba za su ƙetare ba. Aka haɗa su gaba ɗaya, ta ɗauko tanderu manya-manya ta ba su, kowace ta ba ta wuƙa, ta ce kan a fara cin abincin a yanka min tanderu sannan a ci abincin. Yusufa yana ɗaki, isa wando, ya sa short, ya sa coat, ya sa lakatayin, ta ba shi bodilan ya sa. Ta ce kuma ya ɗan ɗaga ta kaɗan yi tura ta da yake so a wannan zamanin duk irin wannan hulan ne da su annabawa. Annabawan Allah wannan hulan mai kamar laima duk ita suke sawa. Saboda haka isa da ya sa sai ta ce, ya Yusuf, fito gare su, suna yankan abun kawai. Yusuf ina fitowa, falan mara ainahu aka bar nahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Haka Qur'ani ya ce. Suna fitowa falan mara ainahu, da suka gan shi haka aka bar nahu, sai suka miƙe tsaye suka girmama shi. Wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce sai suka rinka yanka hannun, maimakon a yanka tanderin hannun ake yanka, jini yana ɗisa ba a sani ba. Kawai Yusuf kansa ya tattara hankalinsu ya zuƙa gaba ɗaya. Kuma Ƙur'ani sai yake gaya maka wa qata'ana aydiyahunna, suka yanyanke hannayensu. Wa qulna, har ma suke cewa hasha lillahi, kai sarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne, in haza, wannan bai zama illa malakun karimun. Wallahi auren da ya mutu a Misira ba zai kirgu ba. Ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargina a kansa. Mace tana tsaye sai ta faɗi, wai har ta yi jima'i da Yusufa. Da aka je gida ko kina zaune da mun sai ki rinka Yusufa Yusufa, sai ce ke tashi da Allah na sake ki tafi gun Yusufa nan. To kaga amma shi sa Annabi Muhammadu Allah da i bashi jamala sai i bashi baha'a. Shi manzan Allah ba a taɓa samun wata mace ta yi haka akan rigarsa ba, saboda baha'i da aka bashi. Idan kyansa i fusgo ka, wannan baha'i sai ya tsaye da kai cak, kai ta makirketa a guda, ba kai saka taɓa jikinsa ba. Haka manzan Allah yake. To shi fa ya ninka Annabi Yusuf kyau so 99. Kaga ko yaya kyan? Shi sa Allah bai ce za mu shiga aljanna da kyan Annabi Muhammadu ba, a'a, sai ce da kyan Yusufa wani shashi na Annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Duk samarin da ba su da aure Allah ka ba su auren, ma'ana Allah ka ba su abin da za su yi auren. Masu jari Allah ka yi masa albarka, mara jari Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai sana'a Allah ka sa albarka, mara sana'a kuma Allah ka bashi. Dukkan abin ki Allah ya tsare muku. Duk wanda izo nan Allah ya sada shi da alheri, duk wanda izo nan Allah ya faranta masa. Allah kuma ka sa an dace, kuma Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka kusanta mu da ma'aiki. Duk wani tuntube da ake Allah kar ka kaddara mu shi, alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda duk suke wannan waje ga ciyaman dama, ciyaman ciyaman Allah ya ƙara lafiya, don shi ne jagoran tafiya duk inda za a je. Shi sa kullum ma ake faɗa, ko maulidi ne kake so a yi maka to ka zo ka samu ciyaman. In dai ka same shi magana ta ƙare, an gane ai. Yawwa, saboda haka duk kuma dama duk kwamati, duk irin wannan abu dole sai an ma kwamati, an ma tsari. Duk abin da baya tsari baya tafiya. Shi sa wasu ko gayyata suka an samu akasi, to gaskiya ba su bi nizamin hanyar da ake buƙata ba. In aka bi hanyar to ba a samun kuskure, amma rashin bin wannan hanyar shine ake samun matsala, har ta kai ana samun bacin rai.
Ko ba a so a filin ƙaunar annabi rai ya ɓaci, ba a buƙatar wannan. Kana son annabi, ina son annabi, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In nema kuskure yi mun afuwa, ka ɗauki wannan muka haɗu dan shi irin haƙurin da yake yi, kai ma shi kenan sai ka zauna lafiya. To Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa an dace. Iyayenmu, kakanninmu da suka gabata, Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba musu lafiya, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare mana. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, jihohinmu, unguwoyinmu Allah ka ba mu zaman lafiya, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin da wannan kalmomi ni zan yi addu'a jama. Salati 10 ga annabi. Wannan aure Allah ka sa albarka cikinsa, angon Allah ka buɗa masa, Allah ka haɗa kan mata, duk abin ki Allah ka tsare. Kuma inda na faɗa su wa'annan shugabannin kwamitin nan namu, Allah ka ƙare musu jagoranci, irin su Malam Ibrahim Ababi, dama duk dai an san su yan nan da wani da wasu daga ciki, irin su Malam Nura, irin su shi Malam Ladan da makamantansu. Dukkan abin ki Allah ka tsare musu, Allah ka sa mun dace. Kuma mu ma muna gayyatar maulidinmu, amma kwana za a yi 7 ga watan gobe mai kama, wato wadda talata ta gobe, talata mai zuwa, kowa ya to da mayafinsa na rufa. To ai gaskiya ne, kwana za mu yi ana yi insha Allah, ƙwarai da gaske. Dama tsarin da muka yi daga sarsala zuwa haihuwa mun tsaro a nan za a kwana. In kana da waya ba memory sa sabo sai ka cika shi. Insha Allah, Allah ka samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Salati 10 ga annabi. Layin tsamiya zaɓi kafa, tsallaken gabas, bayan man gidan Sani Buraza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu.